Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis domin ci gaba da karatu cikin wani littafi mai tarin albarka, daidai yadda mala yake cewa babun fil guslil masnuni, babun cikin wato ainihin wanka amma na sunnoni. Mala ya ce wa ammal guslil masnuni, amma wanka na sunna, fa sab'un, guda bakwai ne. Mala ya ce guslun li salatil idaini, wanka domin zuwan sallan idi guda biyu. Farko akwai sallan idi ta wato ainihin Idul Fitr, bayan azumi ta cika 29 ko bayan ganin wata an cika 30 akwai idi. To wannan wanka domin zuwa sallar idi sunna ce. Sai wanka domin idi kuma wato bayan ranar Arfa, washe gari za a yi wato wannan wanka domin zuwa sallar idi, Idul Duha kenan, ranar yanka. Na'am. Sai mala ya ce wa guslu salatil jumu'ati, wanka domin zuwa sallar juma'a, ita ma sunna ce wadda ake yi duk bayan sati-sati, sunna ce mai ƙarfi. Ana so mutum kafin ya je sallar juma'a ya yi wanka, isa turare, ya kuma wato ainihin sa fararen kaya. Sai a mala ya ce wa ghuslu lidukhulil makkati, wanka domin zuwa sallar Makka, wanka domin shiga Makka. Idan mutum yana so ya shiga Makka, wato zai je wato ainihin aikin hajji, to ana so ya yi wanka kafin ya shiga cikin ainihin birnin Makka. Wannan wanka ita ma sunna ce. Wa ghuslul mayyiti, wanka na mamaci. Idan mutum ya mutu za a mai wanka yadda ake wankan janaba, a tsaftace shi, a sa mai likkafani. Wannan wanka wato ainihin sunna ne. Wa ghuslu damil haidi, sa'annan akwai wanka domin jinin haila, damul abun nan istihadati, jinin istihada, jinin ciwo. Bayan jinin haila ya tsaya ya yanke, wato za a yi wanka. Wannan wankan wajiba ce. Amma wankan da ake yi na jinin istihada, jinin haila ya cika kwana 15 sai ya ci gaba da zuwa, to za a yi wannan wankan domin wanka ne wadda za a yi shi din ya nuna cewa a wannan jinin haila, jinin istihada ya gushe. Sannan ita jinin istihada tana zuwa ne wa mace bayan ta wato ainihin yi kwanakin hailarta. Misali, tana yin haila kwana 3, bayan ta kammale wannan haila kwana 3 sai wato sai jini ya ki tsayawa. To wannan jini da ya ki tsayawa sai ta kara kwana 3 a kai. In ta kara kwana 3 ya zama ta yi kwana 6. In jinin ya tsaya to yanzu hailarta ya dawo kwana shida shida kenan duk wata. In kuma bai tsaya ba bayan kwana 6, za ta kasance mai istihada kenan. To daga nan kawai sai ta yi wanka bayan kwana 6, ko da jinin yana zuwa ta yi sallah, ta yi azumi abunta, wannan jinin ciwo kenan. In ko jinin ya yanke, ko ba da bayan kwana nawa ne, wannan yankewar ya sa ta ta yi wanka domin sunnan yankewar wannan jinin istihada. Na'am, za mu ji bayani game da haila da istihada insha Allah mun shiga cikin wato ainihin littafi na Ahlari. Na'am, mala ya ce wa ghuslu li salati khusufi shamsi, akwai wanka domin sallar kisfewar wato ainihin a rana. In rana ta kisfe a gari ya yi duhu da rana, to akwai wannan wanka da za a yi domin kisfewar wato ainihin wato rana. Wa ghuslu li salatil istisqa'i sunnatun, wanka domin sallah na shayarwa, wato mutum ya yi wanka kafin a je idi domin an samu fari. Wannan wankar ita tana sunna ne. Sai malam ya ce intahat sunan ghusli, sunnonin wanka sun ƙare. Kuma a daidai wannan babi za mu tsaya, kasancewar mun kai babi kuma nan gaba za mu ci gaba a babi na shida, babun fi salatil a masnunati. Za a faɗa mana to a salloli ma akwai sallar sunnoni, wato na fulfili kenan. Allah ya kara mana fahimta da dacewa, ya kara mana a ainihin Ganewa, ya ba mu aiki da abubuwan da muke karantawa, ya sanya mana shi a mizani, ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadha wassalam.